Su taimaka musu, amma su dukiyar su ta lissafi shi kullum abin da suke kalla alƙaluman wannan dukiya, sai suke kullum alƙaluma ya rinka karuwa. Kana iya samun cewa su da kansu ba sa amfana wannan dukiya da shi sa aka ce taskancewa a suna su amfanin dukiya a wani shi ne a ta tara ta, ta tara ta, ta tara ta. Idan mutum ya mutu da zai ya bar abu kaza, ya bar gidaje 30, ya bar motoci kaza, ya bar kaza, ya bar kaza. Shi ne burin yawancin mutane, tara dukiya. Ba su fahimci ma menene amfanin dukiya ne. Amfanin dukiya shi ne ta amfani ka, ba kai ka amfani ta. Duk lokacin da ka tara dukiya ka ajiye ta, to kai kake amfana da dukiyar, ba dukiyar ce take amfana ka. Domin ka tara dukiya sai ka ba ta tsaro. Wannan dukiya sai ka amfani ta, sai ka ba ta tsaro gaba da baya, hagu da dama. Kana kare ta kada masu kawo mata hari zo su wabci wannan dukiya ne. Kaga kai kake ta mata aiki, kuma kullum kana tunanin yaya za ta haɓaka. Kaga wannan ba aiki kake ce mata. To a wannan lokaci kuma kai ba ta amfana ka, tunda buƙatar ka kullum ta karu, ba buƙatar ka ka biya buƙatar karan kanka da ita ba. Sau da yawa mai irin wannan zuciyar da ka samu akwai abubuwa da dama waɗanda suke yana so shi a zuciyarsa yana son su, amma ba zai iya biya wa kansa da zuciyar tasa buƙatarsa ba ga wannan dukiya ne, saboda baya so ya taɓa dukiyar, baya so dukiyar da rabu. Kullum buƙatarsa an kalmar wannan dukiya ne ya ƙaru. Kuma abin da kai shi ne da rashin dabara, shi ne yana ta tara dukiyar kuma baya ƙara kwanakin da zai ci dukiyar. Abin da malam kula yake faɗa ya ce in ka za ka tara dukiya, to ka tara dukiya, ka tara kwanakin da za ka ci dukiyar. Kar ka yi rashin dabara ka zo ka tara dukiya ba ka tara kwanakin da za ka ci dukiyar ba. In ba haka ba, sai ka zo ka tara dukiya, ka zo ka mutu ka bar wasu kuma su yi. Ai suka kuna musu ma wani sabon shafi ne a rayuwar duniya. Kuma ba kowa ne ma, wani lokacin dukiyar ma tana iya sawa ta taimaka wajen su manta da kai, saboda yanzu sun shagala da abubuwa da dama na rayuwar duniya. To ba laifi ba ne mutum ya tara dukiya, amma ya amfani dukiyar, ya amfana da dukiyar, ba kullum ya zama yana amfana da dukiyar. Amfani dukiyar shi ne kai ƙarfin ka amfana da ita. Abubuwa da suke na jin daɗin rayuwar duniya ka ji daɗi da shi. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. Allah ta'ala ce waye ya ce an haramtawa wato abubuwan jin daɗi da kawa na rayuwar duniya? Ai an halicce su ne ma lillazina amanu, dan waɗanda suke imani. Allah zai halicci abubuwan jin daɗi a rayuwa dan waɗanda suke zagi sai suke shirka? Qul hiya lillazina amanu, amma waɗanda suke sauran ba sai suna cin albarkacin wannan daɗin duniya ne. To ya asalin daɗin duniya ma da kuma ne ba wanda ya haramta. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi, wanda ya ciro wa ko ya samar wa bayansa. Qul hiya lillazina amanu fil hayati a duniya ta mu'minai ce, a lahira kuma khalisatan yawmal qiyamah, khalisatan lil mu'minina yawmal qiyamah. Wanda ta ke bancin mu'minai ranar alkiyama, ba wanda zai ji wannan daɗi na alkiyama ba mu'minai ba. Amma a duniya albarkacin mu'minai, kuma waɗanda suke ba mu'minai ɗin ba sai su ci daɗin duniya. To kaga ba a ce daɗin duniya kada mutum ya ji daɗin duniya. To Allah ya baka arziki a ga alama annabi sallallahu alaihi wasallam shi kai baka da komai ne, kace ina da Rasulullah, ina da dabbobi, ina da kaza, ina da kaza, amma kake haka ya kai da an ganka ba dan gani. Yace ai Allah yana so kewa bawansa ni'ima, ya ga wannan alamun ni'ima a tare da shi. To daga dukiya Allah ya baka ita a ganta a tare da kai cewa alamun Allah ya baka wani ni'ima. Babban abu shine ka mori wannan ni'imar duniya da lahira. Duniya da lahira. Ya zaka kankani kankani Dukiyarka a duniya shine wanda kai abin da yake na halal, tayyibat, wanda tayyibat ne ka ji daɗi da su. Sannan kuma ka yi wa kanka tanadi na ranar alkiyama ko tafiyarka, cewa a wannan dukiyar taka kana ci a duniya, kana ci a lahira, kana zuba ta a duniya, kana zuba ta a lahira. Mana kana samar wa kanka abin da gobe idan aka ce ka tafi ka bar duniya, ka bar abubuwa na duniya, ka kuma tura wasu abubuwan lahira. Kai za ka gina wannan da kanka, kai za ka samar wa da kanka a cikin dukiyar da Allah ya hore maka a wannan duniya. In ka kafin ka bar ta wannan duniya, ya zama da kayi wa kanka tanadi abin da za ka amfana da shi a lahira. Don abin da ka gina shi fi sabilillah, da masallaci da muke zauna cikin sa ake karatu, ga wasu shigo su yi sallah, Allah kadai san waɗanda suke zuwa su yi sallah. Yanzu da yara suka tashi masu karatu alƙur'ani, masu wanda alƙur'ani, akwai waɗanda siminti buhu ɗaya suka bayar aka yi lokacin da ake gina wannan masallaci, suna nan da ladan su. Duk abin da ake yi, wasu suna nan, wasu sun bar duniya, amma Ubangiji madaukakin sarki ya san abin da suka bayar, ya san asusun su na lada. Suna nan suna ganin wannan lada. Wannan shi ne amfanin dukiya. Ya zama ka sami dukiya, ka gina duniyar ka, ka gina lahira, ka samar da wani abu wanda ko kana nan ko ba ka nan, wannan abin yana amfanin ka a ranar. In ba haka ba, za ka zo ka tara dukiya ka tafi ka banta. Abin takaici a ce mutane da yawa sai sun mutu an faɗa abin da suka mallaka kawai ta mamaki. Yanzu wani za ya mallaki kaza, dama abu kaza na wani ne, dama abu kaza na wani. Shi kenan sai kuma wasu su zo su ɗauka su ta amfani da shi ko. ‘Ya'ya su yi ba, mata su yi ba, kowa abin da ya ci gaba da ba, kuma ba laifi ba ne, hakkin su ne Allah ya raba ya ba su, kuma su shiga su ma amfani da su. Kai kuma a lokacin da kake ka sha wahala ka tara dukiya, kai baka amfani ta ba bayan da ya kamata a duniya, ga shi kuma ka tafi ka bata, kuma kana da dama ka amfani ta a lahira, kuma baka amfani ta. To lallai kowane mutum shine ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah. Kowace rai ta rinka dubawa me ta kaddamarwa gobe, me ta tanadarwa kanta gobe in an ce yau tafiya, me abin da za ka je ka tara, me ka tanada na tafiya. Don abin da ka tanada na duniya ne, in na duniya ne daga lokacin ba sunan su ma naka. Lokacin da muna maganar wankan gawa, an ce a dacin yadda ake wankan gawa akwai mawankiya wanda in an yi rasuwa ita ake kira ta wanke mace. Wata mawankiya an kira ta za ta wanke wata mata, matan ta yi kwanan gesu, saboda ta san dare ana ƙoƙarin a cire mata riga. A ƙa'ida kuma ta wancan lokacin don kayan da mamaci ya mutu a cikinsa na mai wanka ne, in ta cire ta yi wanka to nata ne, sannan a biya ta ba ta wani, amma dai kayan da ta yi mutu a ciki nata ne. Saboda haka ana ta ƙoƙarin a cire rigar, rigar ta yi ruwa, sai wata cikin sai abin nan, wata cikin yayin ce to maimakon a yi ta wahala da ita a yanka mana yadda za a zane. Sai ma kuma wanke ta ran ta yanka, kina ganin a tambar golan ce ba.
Ba da lada.
Yanka mata kin rage mata daraja. Ga mamaci, ga tun mamacin kayan yana cikin ta, amma wani a duniya yanzu yana kallon kar ka taɓa masa dukiyarsa. Karka taɓa masa dukiyarsa, dukiyar ta ce. Ya ce to laifi ce? Dukiyar ta ce kar ka lalata mata. Kai da ka mutu ka mutu. Yanzu wanda suka dukiyar da ta rage shi da wannan dukiyar ake magana. Wani ya ce ya siyi, wani yana tsaye wajen mai nama, yana ta tunanin na nawa zai siya ne, ko na kaza ko na kaza, yana ta dai tattauna a zuciyarsa na nawa zai siya. Can sai ga wani ya zo, sai ya kai sa raba ragon da aiki shi. Aka yi dadda da raba rago, yana ta kallon sa a marnar nan raba rago. Ya wuce, aka tattara masa ya biya ya tafi kawai ko a jikinsa.
Ya ce kai bai na wannan wane ne a garin nan? Ya zo raba rago kawai, ce ni da tun da nake tunanin na 5,000 ko na 3,000 ko na har yanzu ban ce maka na kaza za ka yanka ba, amma shi na ga ya zo ce raba rago. Ya ce ai wannan shi ne wanda ya auri matar Alhaji wani da ta rasu, da ya rasu. Abokinsa ne, abokinsa tare suka yi daba mutukar tara kuɗi, ya mutu ya bar kuɗin, matar ta gama ta gaba, ta je ta auri wani, ya za ta da kuɗi. To daga raba rago ba ruwansa. To dole wanda kafin ka tafi, kai ya zama da kai ma ka tura raguna. Dan wani ya zo ya ci albarkar ka rabin rago kar ka tafi, saboda kai ma ne. Eh, ba ka ci ba, ai yanzu maganar ka tura wanda za ka ci a can. Eh, ka tura wanda za ka ci a can, ba ka da damuwa wanda ya ci, amma kai biyu babu, kai ba ka tsaya ka ci a nan ba, ko ba ka tura wanda za ka je ka ci a can ba. Kaga wannan zai ta inda matsala. To dole zama mutane sun yi ƙoƙari. Ka gani mu a nan sau da yawa ba mu mai da hankali kan yin wakafi ba. Shi ne abin da za ka more shi lokacin da bayan shi ne gidan burzu. Ba ka yi jana mana ba ce ya yana gidan wakafi. Shi ya iya abin da ya sani kenan, wakafi shi ne gidan burzu. Kaga mutane ba su ma san ma abin ba, ballantana mutum ya yi ƙoƙari ya bi ya yi wannan wakafi. Wanda shi ne za ka yi wa rayuwarka in ka yi tarihi, kuma ya zama ka bi duk ka'idodi da ya kamata ka bi don ka kare shi daga shiga wani wata abin da yana da kyau. Duk abin da aka yi na wakafi ne a rubuta a jikinsa, kamar waɗanda suke zuwa ƙasashen Larabawa suna gani daga katon gida an rubuta waqfun lillahi ta'ala, daga kantina ga shi an ce waqfun lillahi ta'ala. Ga shi nan kowa yana yi ƙoƙari, kowa yake, musamman mutanen da suka shekara 60. Kaga in ka shekara 60 ba Allah ya baka wuce. Ya kamata a ce ka yi wa Allah ta'ala godiya, kuma ka dinga duba cewa ya za ka yi ka gina lahira. Duk abin da za ka yi, kana yi na duniya, kana yi na lahira. Babu wanda yake da tabbas sai kai shekara 60, to ba ta ka zauna sai ka kai shekara 60 kai wannan. Wannan abu ne da akwai buƙatar a ci gaba da wayewar mutane. Ga alhamdulillah ana samun a wayewa. Yanzu akwai wani katon gini na Kidney Center a Aminu Kano, za ga an rubuta farkon wakaf wakaf. To haka ya kamata ka zo a cikin kantinan ka da kake da su 10, wani guda ɗaya ko guda biyu, ka rubuta wakafi ne, wanda wakafin lillahi ta'ala. Don abin da za a samu a cikin wannan kantinan guda biyu a saka shi wakafi ne kai wa mutanen unguwanmu ne, wa duk wanda abin da aka samu a shi ka sami wasu amintattun mutane, duk wanda baya da lafiya sai masa magani ko kana ne ko ba ka ne. Ba wakafi ba cewa ka sai za ka yi sai a yi masallaci, sai a makaranta ba. Akwai wani wanda ya wakafin injin nika, injin nika. Wani gari suna da injin nika, ba na musulmi ba ne. So su ƙa'ida sun musulmi da wanda ba musulmi ya kawo nika, sai an fara yin wanda ba musulmi ba, sai an gama kai musulmi a yi maka da. Saboda in ka ce mai na ikkilisiya ne injin nika. To kaga an ce me yasa musulmi ba su so ne ya siyo injin nika aka saka shi ce waqafin lillahi ta'ala. Abin da za a karɓi naira ko sai a karɓi naira 3 saboda kula da shi injin da kula da masu ɗawainiya da shi. Kaga wannan in Allah ya karɓi wannan aiki ne zai zama sanadiyar shigar sa aljanna. Ka mutunta musulmi, da musulmi suna fuskantar wulakanci da ka zo kai abin da za ka mutunta su. Sannan kuma sun sami sauƙin rayuwa. Da abin da ake su ba da naira 10, gashi yanzu ka samu musu subsidy. Ka samu, ai sai ba sai gwamnati ba, kai ɗan adam ma yana samun subsidy. Kawai abin da gwamnati ya kamata shi duk a rayuwar ɗan adam wanda take wakilta ta dinga samun masa subsidy. A tarihin musulunci an yi wakafi na bayi idan suka karya kwano ko ƙwaryar masu gidansu. Idan bawa yana wanke-wanke ya karya plate ɗin abinci, a lokacin musulunci an yi wakafin da zai je ya faɗa a tabbatar da cewa ba ganganci ba, sai a je a so sabon plate a kawo mai gidansa kare masa An yi wakafin da duk matar da ta haihu ba ta da nonon da za ta ba wa ɗanta ya sha, akwai za ta dinga zuwa tana karɓar madarar da za ta sha ne. Ko kuma yaran da suke marayu, iyayen sun haife su sun mutu, sai a ce akwai wakafin da aka yi, wasu suka yi wakafi ne na madara ne kawai. Shanu da suke ba da madara, duk wacce take da yaro ta je ta karɓo madarar da ta sha. Aka tarihin musulunci cike yake da irin waɗannan abubuwa. Amma wato tsarin rayuwa da aka dora ma za mu zo mu ma muna ƙoƙarin mu samarwa ƴan uwanmu sauƙi a rayuwa, sai ka gani Allah ya tirsasa hukumomin mu su ma su samar mana sauƙi, ko in ba za su wannan ba Allah ya kawar da su da kawo mana wanda za su samar mana sauƙi, wanda za su yi kullum tunaninsu ya talaka zai sara, ya zai numfasa, ya kawar da waɗanda kullum tunaninsu ina talaka yake numfasawa a toshe, ina yake samun sauƙi a hana. In kana yin abu na alkhairi, zai ga Allah ya kawo maka wanda zai maka wannan alkhairi. To Allah ta ya ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, waɗanda suke taskace dukiyoyinsu su ta tarawa, wala yunfiquna fi sabilillah, ba su da tunanin su ciyar da ita saboda Allah, su yi aikin alkhairi. Fabashiru bi azabin alim, kai musu bishara da azaba mai raɗaɗi. Qala Ibn Umar, Abdullah ibn Umar yake cewa kullu malin tu'adda zakatuhu falaysa bikanzi, duk dukiyar da mai ita yake cire zakkar ta baya, falaysa bikanzi, to wannan ba ta cikin.